لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 1 ga watan 7, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 13 ga watan 2, 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 184 a cikin wannan sura. Mun shiga aya ta 250, faɗin Allah ta'ala: walamma barazu li Jaluta wa junudihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah ta'ala ya ce: walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Wannan ayar mun fara karatunta a satin da ya gabata, wanda mun ji Alkur'ani ne yake hakaito mana abin da muminai masu gaskiya suka faɗa a lokacin da suka bayyana domin haɗuwa da maƙiya, domin haɗuwa da Jaluta da sojojinsa, bayan wasu daga cikinsu sun samu wani abu na tsoro da ya faɗa zuciyarsu, wanda Allah ta'ala ya faɗa a ayar da ta gabata: falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. A yayin da suka wuce wannan kogin da shi da wanda suka yi imani tare da shi, to sai wasu daga cikin muminan suka ce ba mu iyawa, la taqata lana al-yawma, yau ba mu da wani iko game da Jaluta da rundunoninsa. To Allah ya ce: qala allazina yadhunnuna annahum mulaqullah. To waɗanda suke da tabbacin haɗuwa da Allah ko suke da kyakkyawan fata za su haɗu, za su mutu su haɗu da Allah su samu cikakken sakamakonsu, suka ce: kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira. Yaso da dama akan samu 'yar tawaga kaɗan, 'yar runduna kaɗan ta samu galaba akan runduna mai yawa, bi iznillahi, da izinin Allah. Kuma ku yi haƙuri, wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. To shine Allah ta'ala yake hakaito mana abin da suka faɗa bayan an ƙarfafa zakatansu. Yace: walamma barazu lijaluta wa junudihi. Walamma barazu, muka faɗa a darasin da ya gabata cewa a lokacin da suka bayyana a gaban, lokacin da shi Talut da rundunoninsa suka bayyana a gaban Jaluta da rundunoninsa, kalma ce da aka amso ta daga albaraz, wanda shine ƙasa mai faɗi, al'ardul wasi'a albariza al-zahira, ƙasa wadda take mai faɗi, wadda take farfajiya a bayyane. Lokacin da suka bayyana a fili ga maƙiya ga su suna ganin juna, kowa yana ganin wani, shine ma'anar lijaluta wa junudihi. Ma'anarsa ai li muharabatihim wa qitalihim, a lokacin da suka bayyana domin yaƙar Jaluta, domin faɗa da Jaluta da kuma yaƙarsa. Wanda muka ce shi Jaluta, kamar yadda Imam al-Qurtubi yake faɗa, ya fito a cikin sojoji 300,000, wanda wasu daga cikin malamai kamar su Ikrama suka ce ya fito a cikin sojoji 90,000. Ma'ana dai sojojin suna da yawa, wanda shi kuma rundunar Taluta.
Kamar yadda hadisin Albara yake bayyanawa a cikin Bukhari, duka duka ba su wuce mutum 313 ba adadin mayaƙan Badar wanda suka yi yaƙin Badar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga akwai rata mai tazara mai yawa tsakaninsu. Amma duk da haka lokacin da suka bayyana a gabansa, ƙalu, gaba ɗayansu sai suka ce, ma'ana ƙalu jami'an, dukkaninsu sai suka ce, da su ɗin da wanda suka yi raunin, wanda suka ji tsoro suka faɗi waccan kalma tala taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi, da wanda suka ƙarfafa musu zukata suka ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi idhnillah, gaba ɗayansu suka haɗu suna masu kaskantar da kai ga Allah, suna masu barranta daga wani ƙarfi ko dubara. Sun san ƙarfi ko dubara nan dai ba zai fishe su ba. Daga suka koma ga Allah suna masu addu'a, suna masu cewa rabbana afrigh alaina sabran, ya Ubangijinmu ka kwararo da haƙuri a kanmu. Muka ce in aka ce ifragu shay'i ala shay'i shine wato kwarara wani abu akan wani abu gaba ɗayansa. Ma'anansa sai ya zama imla qulubana wa ajsadana sabran hatta nuthabbita. Ya Allah, ka cika zukatanmu da gangar jikinmu da haƙuri har mu samu tabbatuwa a wannan yaƙin. Wannan faɗarsu da wannan abu da suka faɗa yana nuni zuwa ga kai makura wajen neman haƙuri daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyoyi da dama. Hanya ta farko suka ce a kwararo, sai suka yi amfani da kalmar wato ifrag, kwararo haƙuri a kansu, wanda an san cewa idan aka ce an kwarara wani abu akan wani abu, to wannan abun yakan tabbata a cikin inda aka zuba shi ba tare da ya gushe ba, wanda wannan yana nuna wato ta'akidi, wato suna ƙarfafa zancensu da wannan kalmar ta ifrag. Sannan kuma akwai mayar da haƙurin ya zama kamar matsayin ruwa da za a zuba a kansu wanda zai sanyaya zukatansu, sannan kuma ya wadatar da su daga ruwan da aka hana su sha a baya. Wannan haƙurin zai zama a maimakon ruwan da ba a bari sun sha ba a baya. Sannan kuma suka yi ta'abiri da ala, suka ce rabbana afrigh alaina sabran, suka yi ta'abiri da ala. Wannan ala ɗin abin da take nuna wasu sun kasance kazzarfi, wato haƙurin ya zama kazzarf, su kuma su kasance kalmazrufin, kamar wato su Allah ya lulluɓe su da haƙurin ta ko'ina. Sannan suka yi tankirin kalmar sabran, rabbana afrigh alaina sabran, suka kawo kalmar sabran nakira wanda yake nuna tafhimi da kuma kaurara sha'a, wato kaurara al'amarin. Sannan abu na biyu, idan aka ce an kwarara wani abu, kalmar ifrag ana amfani da ita wajen zube abu daga cikin wani abu, ya zama ba a bar komai a cikin wancan ɗin ba. Idan suka ce ana cewa ifragul ina, wato an zube abin da yake cikin kwano, ma'ana an zube duk abin da yake ciki, ba a bar komai a cikinsa ba. To sai wannan ya zama ma'anar kamar suna roƙon Allah duk wani abu da yake amsa ma'anar haƙuri to a kwarara shi a kansu. To kaga wannan kai makura ne wajen neman haƙuri daga wajen Allah, ya kasance duk wata sifa ta haƙuri to Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ita a kansu. To kaga a nan akwai nuna cewa yana daga cikin cikar ubudiyya, yana daga cikin cikar bauta ga Allah, mutum ya mai da al'amuransa gaba ɗaya zuwa ga Allah a lokacin da ya shiga cikin tsanani. Cikar ubudiyya shine in ka shiga tsanani to ka mai da al'amuranka gaba ɗaya ga Allah. Da Allah ta'ala ya ce walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabran. A lokacin da suka bayyana a gaban Jaluta da rundunoninsa sai suka ce ya Allah ka kwararo da haƙuri a kanmu. Kaga nan idan mutum ya shiga tsanani to yana daga cikin kamalar ubudiyya ya mai da al'amuransa ga Allah. Sannan akwai nuna cewa mai da al'amura zuwa ga Allah da dogara ga Allah a lokacin tsanani, wannan yana zama sababin da mutum zai samu najati, wannan kuma yana zama sababin da za a amsa addu'ar mutum. Mai da al'amura zuwa ga Allah, mutum ya dogara ga Allah lokacin tsanani, wannan sababi ne na karɓan addu'a, kuma sababi ne da yake sa mutum ya samu nasara. Da Allah ta'ala ya ce fahazamuhum bi iznillah a cikin gaba ta gaba da za mu karanta. Da suka yi wannan addu'ar sai Allah ya amsa addu'ar su, suka karya su da izinin Allah. Haka wannan yana zama sababi wajen cin nasara idan mutum ya dogara ga Allah a lokacin da ya shiga cikin tsanani. Amma mutum ya dogara ga kansa ko kuma ya riƙa jin cewa shi wani abu ne a kowane lokaci, ko a lokacin buƙata ko a lokacin tsanani, mutum ya riƙa ji da kansa yana ganin shi ya wadaci kansa, to wannan yana zama sababin da wato mutum zai Wato zai samu rashin nasara a cikin al'amuransa, wanda Allah ta'ala ya bayyana mana dangance da wasu daga cikin sahabbai da suka yi alfahari da yawansu lokacin da aka tafi yaƙin Hunaini, wanda Allah ta'ala ke cewa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat. A ranar yaƙin Hunaini, a lokacin da yawanku ya ba ku sha'awa har kuke ganin cewa yau ba za a iya karya ku ba saboda yawanku, Allah ya ce falan tughni ankum shay'an, wanda wannan yawan naku bai wadatar da ku da komai ba. Wa daqat alaykum al-ardu, kuma ƙasa ta yi muku kunci, bima rahabat, duk yalwarta duk fadinta, amma ta yi muku kunci. To kaga wannan ya nuna cewa ashe dogara ga kai, ka dogara dan muna da yawa ko muna da ƙarfi ko ina da ilimi ko ina da kuɗi ko ina da kaza, mutum ya dogara ga wannan, to wannan yakan zama sababin da mutum zai taɓe, wato ya samu rashin nasara a cikin al'amuransa. Wannan kuma abu ne da ya afku a fili aka gani, domin da yawa daga cikin mutane idan Allah ya ba su ni'ima, wata ni'ima daga cikin ni'imomi, Allah ya ba su wato ni'ima ta gangar jiki, lafiyar jiki, ko aka ba su ni'ima ta dukiya, ko aka ba su ni'ima ta iyali, sai mutum ya riƙa ganin wannan ya same shi ne ta dubaransa ko ƙarfinsa ko ƙoƙarinsa, wanda wannan tunani tunani ne na kuskure. Domin duk abin da mutum ya samu, wannan abin daga Allah ne. Duk abin da kaga ka samu na ni'ima, to wannan Allah ne ya ga dama ya maka kyautarsa. Da haka a kullum so ake mutum ya riƙa kallon asali ba reshe ba. Kullum ka riƙa kallon asali ba reshe ba. Me ya asali? Asalin inda abin ya fito, sababin da ya iso abin zuwa gari ka reshe ne. Kamar bishiya ce da take tsaye, reshenta ya kawo maka ɗan ice. To amma wannan reshen ba shi ba ne asali yake da wannan ɗan icen, ba shi ba ne. In ba dan asalin ba, da wannan reshen shi ba komai ba ne ba. Haka wannan kamar reshe ne da ya kawo maka wannan abin, kamar sababi ne. To a har kullum mutum ya riƙa kallon asali ba wai ainihin reshe ba. Kallon reshe da kuma sakaci game da asali, wannan wauta ne da kuma rashin tunani da kuma bacewa game da addini. Shi yasa ya zama wajibi ga mutum musulmi, idan Allah ya masa ni'ima, to ya yabi Allah da harshensa akan wannan ni'imar, sannan ya yi i'tirafi da zuciyarsa akan wannan ni'imar, sannan ya tsayu wajen yi wa Allah da'a domin bayar da haƙƙin wannan ni'imar. To a lokacin ne mutum zai zama cikakken bawa ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ya ce a lokacin da suka bayyana a gaban Jaluta da rundunarsa, ƙalu, suka ce rabbana afrigh alaina sabran, ya Ubangijinmu ka kwararo da haƙuri a kanmu, wa thabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da digadiganmu, ma'ana ka sanya digadiganmu su zama tabbatattu, kada su gushe, ma'ana kar mu zama masu gujewa, kar wato ka tabbatar da digadiganmu, kar mu zama masu gudu daga filin daga. Yaso da dama tana iya ya zama kalmar al'aqdam a nan ana nufin abin da ya fi ta faɗi, abin da ya fi digadigan faɗi, wanda shine zukata. Ana iya amfani da kalmar aqdam ana nufin zukatan da gangar jiki gaba ɗaya. Allah ya tabbatar da digadigansu, sannan kuma ya tabbatar da zukatansu, wato su zama masu tabbatuwa, kar su zama masu tsoro, masu razana a filin daga. Domin a cikin faɗin Allah ta'ala wa thabbit aqdamana, nan kamar ta'abir ne bil juz'i anil kulli, an yi ta'abiri game da wani ɓangare amma ana nufin gangar jikin gaba ɗaya. Domin kafafuwa su ne waɗanda idan suka kafu, suka tabbata, to a lokacin ne mutum ba zai gudu ba. Idan kafafuwan mutum suka tabbata, ba maganan gudu. Da haka tabbatar da digadigai kamar nisantarwa ne daga gudu, kamar ana suna roƙon Allah ya ba su tabbatuwa a filin yaƙi. Idan kuma digadigai suka tabbatu, zuciya ta tabbata, ta tabbatu, to a lokacin ne ake sa tsammanin cin nasara, a lokacin ne kuma nasarar take tabbatuwa. Amma a duk lokacin da zuciya bata tabbatu ba, kana cikin tsoro, kana cike da tsoro game da abokin gaba, kuma kana gudu, kana ja da baya, to kaga ba tunanin nasara. Duk wanda ya ba da baya, ba maganar nasara. Don haka wanda ya kafu, ya tabbatu, zuciyarsa ta dake, ya zama abin da ya sa a gaba ɗayan biyu ne, imma nasr wa imma shahada, ko a yi nasara ko a yi shahada, to a lokacin ne ake sa ran samun nasara. A nan ana nuna mana tilastuwar mutum zuwa ga ubangijinsa wajen ya tabbatar da digadigansa a wajen aikin da'a. Duk wani aikin da'a da mutum zai yi, to yana da buƙatar Allah ya tabbatar da digadigansa akan wannan aikin da'ar. Gashi suna roƙon Allah wa thabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da digadiganmu.
Ashe duk wani aikin da'a da mutum yake son yi, to ya riƙe Allah ya tabbatar da digadigansa. Duk wata ibada, sallah ibada, azumi, zakka, duk wata ibada, kar ka dogara da wani, kar ka dogara da kanka ko matsayinka ko iliminka. Ka roƙi Allah ya baka tabbatuwa hatta a wajen ibada, domin baka iya bautawa Allah sai idan ya yi maka muwafaka, sai idan ya tabbatar da kai. Shi yasa suka ce rabbana afriq alaina sabran wa thabbit aqdamana, ya Ubangijinmu ka kwararo da haƙuri akan mu, sannan ka tabbatar da digadiganmu. Sannan suka ce wansurna alal qaumil kafirin, kuma ka ba mu nasara, ka taimake mu akan mutane kafirai, ma'ana ka ƙarfafa mu akan su domin mu rinjaye su, mu samu nasara akan su. A nan akwai ambatan abin da zai zamo sababi na amsa addu'a, don sun ce wansurna alal qaumil kafirin, ka ba mu nasara akan mutane kafirai. Ba su ce ka ba mu nasara akan maƙiyanmu ba, kamar suna cewa ya Allah ka ba mu nasara akan su saboda kafircinsu. Kaga wannan kai makura ne wajen gujewa hamiyya, gujewa ta'assubanci da hamiyya. Ma'ana ba suna neman nasara ba ne dan mu bani Isra'ila ne, su kuma Falasɗinawa ne, dan wannan muke neman ka ba mu nasara, ba haka ba ne. A'a, muna neman ka ba mu nasara akan su dan su mu musulmi ne, su kafirai ne. Don bani Isra'ila a lokacin musulmi ne, inda su suke riƙe da addini, suke biye da annabinsu. Su kuma wa'annan kafirai ne masu bautar gunki, Falasɗinawa. Da haka cewa da suke wansurna alal qawmil kafirin, wannan suna nesantar da kansu ne daga me? Daga hamiyya da kuma ta'assubanci. Ba muna roƙon ka ba ne ka ba mu nasara akan su dan su Falasɗinawa ne, mu kuma bani Isra'ila. A'a, ka ba mu nasara akan su saboda me? Saboda mu musulmi ne, su kuma kafirai ne. Ma'ana muna roƙonka ya Allah ka ba mu nasara, ba komai yasa muke roƙonka ka ba mu nasara akan su ba sai dan kasancewar su kafirai. Wannan sai yayi daidai da faɗin Allah ta'ala wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbu as-sabirin وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Allah ya ce so da dama wa ka'ayyin min nabiyyin, akwai wato da yawa daga cikin annabawa, qatala ma'ahu rabbiyuna kathiran, wanda aka samu rabbiyuna kathirun, wanda aka samu rabbiyun wato mutanen kirki masu bauta suka yaƙi tare da shi masu yawa. Kalmar rabbiyun nisba ce ila rabbi, ko kuma ya zama nisba ce ilal jama'a ko ilal ribiya, kamar yadda Qurtubi yake faɗa. Idan an ce nisba ce zuwa ga ar-rabbu, sai ya zama ma'anar rabbiyuna, ar-rabbiyu shine al-alimu bi rabbihi, masanin ubangijinsa, as-sadiqu fi imanihi bihi, wanda yake da gaskiya fi imanihi bihi, wajen imaninsa da Allah, al-mukhlisu lahu fil ibada, wanda yake ikhlasi a wajen ibadarsa. Sai shine ma'anar rabbiyun. In mun fassara da waccan ma'anar sai zama ma'anar rabbiyuna jami'a wato kathirun. Yaso da dama wato an samu annabawa da suka gabata wanda wato jama'a da yawa suka yi yaƙi tare da su. Fama wahanu lima asabahum, da haka ba su yi rauni ba game da abin da ya same su fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah. Abin da ya same su a cikin hanyar Allah na wahala da sara da suka, wannan bai sa su sun yi rauni ba. Wa ma da'ufu, da haka abin nan ba su yi rauni ba. Wa ma da'ufu wa mastakanu, ba su yi rauni ba kuma ba su kaskantar da kansu ba, ba su kaskantar da kansu a gaban abokanan gaba ba, ba su miƙa wuya ba. Allah ya ce wallahu yuhibbu sabirin, shi kuma Allah yana son masu haƙuri. Wa ma kana qawluhum illa an qalu, ba wani abu da ya zamo shine maganar su face cewa suka yi rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa thabbit wa israfana fi amrina, ka gafarta mana zunubanmu da kuma wuce iyakanmu a cikin al'amurra. Israf, abin da muka yi na wuce iyaka a cikin al'amuranmu. Wa thabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da digadiganmu. Wansurna alal qawmil kafirin, kuma ka ba mu nasara akan mutane kafirai. To kaga wannan a cikin suratu Ali Imran daga aya ta 146 zuwa aya ta 147 Allah ya ambaci wannan. Da yawa daga cikin annabawa haka mabiyansu suke kasancewa idan sun fito filin daga, to ba sa rauni, ba sa miƙa wuya ga abokanan gaba. Idan suka buɗe baki ba sa dogara ga ƙarfinsu ko dubaransu, suna buɗe baki to Allah suke roƙo ya gafarta musu zunubansu.
Domin in akwai zunubi, akwai saɓan Allah, to sai ya zama yanzu nasarar ta mai ƙarfi ce. Allah yana ba ku nasara ne saboda takawarku a filin daga. Ku ‘yan kaɗan, su da yawa, sai Allah ya ba ku nasara saboda takawa. Amma idan ya zama kowa mai saɓo ne, sai ya zama nasarar ta mai ƙarfi ce, kamar da Sayyidina Umar yake faɗa idan zai tura rundunar yaƙi, ci muna samun nasara akan abokanan gabanmu ne saboda mu masu takawa ne, su kuma kafirai ne. A duk lokacin da muka zama masu saɓawa Allah kamar yadda suke yi, yanzu nasarar sai ta zama ta mai ƙarfi ba ta mai takawa ba. Da haka ba sa dogara da ƙarfinsu, roƙon Allah suke yi, kurakuransu ma Allah ya yafe musu, ya kuma tabbatar da digadigansu, ya ba su nasara akan mutane kafirai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya haɗu da maƙiya a filin yaƙi yana addu'a, ya ce: Allahumma bika asulu wa ajulu. Ya ce: ya Allah, bika asulu, da neman taimakonka nake kai hari, nake samun rinjaye akan abokan gaba. Wa bika ajulu, kuma da neman nasaranka nake motsi, nake dubara domin cin nasara akan abokanan gaba. Wannan Abu Dawud ya fitar da hadisin da Imamu Ahmad daga Anas dan Malik. Sannan kuma yana faɗa a cikin wata addu'a idan ya haɗu da abokanan gaba, ya ce: Allahumma inni a'udhu bika min shururihim wa aj'aluka fi nuhurihim, ko ya faɗa da shiga ta jam'i, Allahumma inna na'udhu bika min shururihim wa naj'aluka fi nuhurihim. Ya Allah, muna neman tsarinka daga sharrurrukansu kuma muna sanya ka a cikin zukatansu. Ma'ana Allah ya jefa musu tsoro da razani a cikin zukata. Abu Dawud ya fitar da hadisin da Imamu Ahmad daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. A ranar yaƙin Badar, manzon Allah ya dage da addu'a lokacin da aka haɗu tsakanin rundunar kafirai da rundunar musulmi. Lokacin kafiran su suke da yawa, sun kusa kai mutum 1000, amma musulmin duka ba su wuce mutum 300 da wani abu ba. Manzo Allah ya dage yana addu'a, mayafinsa yana faɗuwa, sai na Abubakar yana ɗauka yana maida masa, yana ba shi haƙuri, yana neman Allah ya cika masa alƙawalin da ya masa, wanda bayaninsa zai zo insha Allah a cikin Suratu Ali Imran. Da haka idan aka haɗu a filin daga, to ba kuwa ake ba, ba ihu ake ba, ba abubuwa ake ba ko wani abu irin wannan. In an haɗu a filin daga, komawa ake ga Allah, ambaton Allah ake yi da yawa. Game da Allah ta'ala ke cewa: allazina amanu idza laqitum fi'atan, idan kuka haɗu da makiya a filin daga, fasbutu, ku tabbatu ba ja da baya, kuma wazkurullaha kasiran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihuna, domin ku rabauta. Ambaton Allah ya ƙunshi kabarbari, ya ƙunshi addu'o'i da roƙon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasara. Wannan shine. To idan mutum ya tsaya ya kalli wa'annan addu'o'i guda uku da Bani Isra'ila suka yi, to zai ga irin yadda addu'o'in suka tattaro laununnuka daban-daban, laununuka masu kyau wajen ladabin addu'a da kuma kyawun tartibi wajen jeranta addu'ar yadda ya kamata. Na farko, sun buɗe addu'ar su da tawassuli da sifar rububiyya, da sifata Ubangiji da rububiyarsa. Suka ce rabbana, ma'ananta ai ya khaliqana wa ya munshi'ana wa ya murabbina wa ya mumitana. Kaga suna ce ya mahaliccinmu, ya makagin halittar mu, ya mai tarbiyyantar mu, ya mai kashe mu. Wannan shine wato ma'anar buɗe addu'ar da suka yi da rabbana, wato da sifata Allah da rububiyya. A cikin wannan akwai nuna dogaransu ga Allah subhanahu wata'ala, akwai nuna dogaro ga wanda a hannunsa amfanarwa da cutarwa take, a hannunsa nasara da faɗuwa take. Suna wato dogara ga wanda a hannunsa amfani da cuta yake, suna dogara ga wanda a hannunsa nasara da rashin nasara yake. Bayan sun buɗe addu'ar da rabbana, sannan kuma sai suka buɗe da neman haƙuri a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya ba su haƙuri akan abubuwa na ban tsoro, Allah ya ba su haƙuri, ya sanya haƙuri a cikin zukatansu, kar su zama masu jin tsoro. Domin haƙuri shine wato makamin farko a filin yaƙi. Haƙuri shine makami na farko. Haƙuri da dagiya da rashin tsoro, wannan shine babban makami, shine makamin farko, shine rukuni mafi girma a filin jihadi. Domin da shine ake samun dabtun nafsi, ake samun wato cijewar zuciya, wato zuciya ta dake, ba za ta firgita ba. Dai idan ka tsorata, to shikenan ka riga ka ba wa abokin gaban ka rabin nasara. Kana tsorata, to abokin gaban ka yayi rabin nasara akan ka, zai yi ƙoƙari ne ya karasa sauran rabin.
Shi yasa kafirai suke da salo na tsoratawa, tsorata musulmi, a yi ta yada abubuwa da za su tsorata musulmi, su tada hankalin musulmi a midiya, a tele da wane ne, don a samu nasara a kansu. Da da zaran ka tsorata game da abokin gabanka, to ka ba shi rabin nasara. Da da haƙuri ne ake samun dakewar zuciya, sannan zuciya kuma ta natsu, ba za a samu raki ba, ba wanda zai samu wato wani abu na tsoro ko raki idan aka samu haƙuri, zuciya ta dake. Sannan bayan sun roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ba su haƙuri da dakewar zuciya, sannan kuma sai suka roƙi Allah ya tabbatar da digadigansu a lokacin haɗuwa da abokanan gaba, domin tabbatuwar digadigai shine kuma alamun haƙurin, shine tasirin haƙurin, digadigai su tabbata ba tare da an tsorata ba, ba tare da an yi raki ba. Wanda kuma wannan shine wasilatun nasr, shine wasila ta nasara, shine wasila, shine wato abin da zai kai mutane zuwa ga nasara, kuma shine unwanul quwwa, shine kuma take na ƙarfi, dakewa da tabbatuwar digadigai a filin daga, ba gudu ba ja da baya, wanda shine alamun nuna ƙarfinka da rashin tsoronka. Bayan sun yi wannan roƙon, sannan kuma sai suka rufe addu'ar su da abin da yake shine samaratun wa natijatun lisabri wa thabat, shine tasiri da kuma natijar haƙurin da tabbatuwar. Idan muka yi haƙuri muka tabbatu, to me zai biyo baya? Shine an-nasru alal a'da, nasara akan makiya. Shi suka ce wansurna alal qaumil kafirin, ka babu nasara akan mutane kafirai. Da haka wannan jerin addu'ar da suka jero abin daki daki haka, wannan ya nuna wato ƙarfin imanin su da dogaran su ga Allah subhanahu wataala. Da haka a taƙaice a cikin ayar Allah ta'ala yake cewa falamma barazu li Jaluta wa junudihi, a yayin da suka bayyana a gaban Jaluta da rundunoninsa, qalu, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, afriq alaina sabran, ka kwararo da haƙuri a kanmu, wa thabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da digadiganmu, wansurna alal qawmil kafirin, kuma ka bamu nasara akan mutane kafirai. Sai ce fahazamuhum bi iznillah.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Ce fahazamuhum bi iznillahi wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Wannan a cikin wannan ayar Allah subhanahu wataala yana bayyana natijar addu'arsu da sakamakon hushu'insu da ikhlasinsu da suka yi addu'a, sannan suka yi hushu'i, suka tsarkake niyya ga Allah, mai biyo baya shine nasara wadda take cikakkiya, nasara wadda take mai ƙarfi, mai bayar da izza ga wanda ya ci nasara, wanda Allah ta'ala ya hakaito mana yadda abin ya kasance. Ya ce fahazamuhum bi iznillah, sai suka karya su da izinin Allah, ko suka samu galaba a kansu da izinin Allah. Asalin kalmar alhazmu a lugar Larabci shine alkasru, karya abu. Daga nan ne suka samu, kamar da Qurtubi yake cewa, suke cewa siqa'un mutahazzimun, ma'ana salka mutahazzim, wadda wato sashin ta ya karye, ya lankwashe, ya haɗe da sashi saboda bushewa. Salka idan ba a zuba ruwa a cikinta ba, za ka ga ta lankwashe, ta mokale, sashin ta ya haɗe da sashi. Haka ya ce suna cewa kuma suna cewa wa yuqalu lis-sahabi hazimun, ana cewa girgije hazim saboda yana tsatsagewa, ruwan sama ya zubo daga cikinsa. Wannan fa'un ɗin da aka ce fahazamuhum, ko ta zama fasihiyya ce ko ta zama sababiyya. Sai zama in mun ɗauke ta sababiyya, ai annahum bi sababi du'aihim al-mukhlis wa imanihim al-qawi wa istijabatihim lima amarahum Allah bihi istata'u an yaksuru a'da'ahum wa yahzimuhum. Kamar Allah ta'ala yana cewa saboda sababin addu'ar su da suka yi wadda take cike da ikhlasi da imanin su wanda yake da ƙarfi, ƙarfin imanin su da kuma amsa umarnin Allah da suka yi, an kafa musu dokoki, an ɗora su akan jarabawa, suka tsallake wannan jarabawar mai tsanani. Saboda wa'annan abubuwan shine ma'anan wannan fa'un din, sai ta zama fa'us sababiyya ce. Saboda addu'ar su da suka yi cike da ikhlasi, ga ƙarfin imani, ga abin umarnin Allah na dokoki da jarrabawa da aka kafa musu, Sai suka samu damar karya abokanan gabansu. Fahazamuhum bi iznillah, sai suka karya abokanan gabansu. A nan ana nuna maka cewa duk wanda ya gaskata dogaransa ga Allah, ya kuma kyautata zato ga Allah subhanahu wata'ala, to Allah yana amsa addu'arsa. In dai har mutum ya kyautata dogaro ga Allah kuma ya kyautata wa Allah zato, to idan ya yi addu'a sai Allah subhanahu wata'ala ya karɓa addu'arsa. Sannan ana nuna maka cewa wajibi ne akan mutum idan abubuwa suka tsananta gare shi to ya koma ga Allah. Idan abubuwa suka tsananta gare ka, kaka tsaya kana tunanin wajen Alhaji wa zan je, wajen wa zan je ya warware matsalar. Ka yi ta tunani ka manta da Allah. Ka tashi cikin dare ka tuna Allah, ka tashi cikin dare ka yi nafila, ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah bukatarka. Ka yi kwana biyu uku kana yin wannan, insha Allah za ka ga Allah ya biya maka bukatarka. Haka ake so idan abubuwa suka tsananta a koma zuwa ga Allah, ba a koma zuwa ga wasu abubuwa daban irin bokaye da sauran abubuwa irin wannan. Wannan kuskure ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fahazamuhum bi iznillah, sai suka karya su da izinin Allah, ai bi tawfiqihi wa taysirihi wa ta'yidihi wa taqdirihi. Suka karya su da gaman katar na Ubangiji da sauƙaƙewarsa da taimakonsa da ƙaddarawansa. Sai zama al-iznu anan izinin ne kauni, izini anan izin ne kauni, ma'ana ba izini bane shar'i. Da haka Allah subhanahu wata'ala wato sai suka karya su da izinin Allah wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara. Anan akwai rabawa Allah al'amuran da suke faruwa, ko da ko abin aikin ɗan adam ne, ko da ɗan adam ne ya yi aikin, to sai a rabawa Allah. Shi yasa Allah ya ce fahazamuhum, sai suka karya su. Kaga wannan aikin su ne, amma da ya ce bi iznillahi sai ya zamo mai bi iznillah, wannan aikin Allah ne subhanahu wataala. Domin Allah subhanahu wataala shine yayi izini game da cin nasarar su akan wa'annan, kuma Allah shine yayi izini wa'annan suka taɓe suka faɗi, wato aka karya su a filin daga. Don haka fahazamuhum aikin su ne su, sannan bi iznillahi kuma wannan ya faru ne da izinin Allah da taufiƙinsa da kaddarawansa. Allah ya ce fahazamuhum bi iznillah, sai suka karya su da izinin Allah. Wa qatala Dawudu Jaluta, kuma sai Dawud ya kashe Jalut. Dawud ya kasance yana daga cikin rundunonin, yana daga cikin rundunar Talut alaihi salatu wassalam, wanda kuma mutum ne mai ƙarfi ga jarunta. Suna cewa Jalut da ya fito a cikin rundunarsa ya fito ne yana neman mubaraza. Wa zai fito a yi mubaraza a kara? Mubaraza shine mutum biyu su fito su kara da juna. Domin shi Jalut ɗin, kamar da muka faɗa a baya, shi ne jagoran Falasɗinawa, sannan kuma mutum ne mai ƙarfi, gashi kangararre, kuma ga girman gashi da girman jiki. To sai ya fito yana neman wa zai fito a kara, yana gaya musu baƙaƙen maganganu. To sai Dawudu ya fito masa. Ya fito da izinin Talut, shine shugaban runduna. Da ya fito kuma suka kara sai ya kashe shi. A cikin littattafan Bani Isra'il suna ambatan kaifiyar da ya bi ya kashe shi. Sun faɗi maganganu da dama. Kaɗan daga ciki suna cewa shi Annabi Dawud a farkon lamarinsa makiyayi ne, yana kiwon dabbobin mahaifinsa, kiwon dabbobin mahaifinsa yake. To amma kuma mutum ne jarumi, kuma gashi yana cikin nishaɗinsa na ƙuruciya, sannan kuma yana da ƙwarewa wajen iya harba wannan kaushu ɗin nan, wannan gwafa ɗin wanda ake yi ice haka mai harshe biyu, sai a ɗaura roba a jikinsa, sai a sa dutse ana harbin tsuntsaye da shi. Wanda ana ce masa kaushu. Mai sunan shi da Hausan? Kaushu ake ce masa ko? Hausa can mutanen Sudan suna ce mashi gwafa. Mutanen Sudan gwafa suke ce mashi, Hausawan Sudan kenan. Wato kenan ice ne wanda ake ɗaurawa, shine lance-pierre ɗin nan da Turanci, an gane ko? Kuma Turanci Ingilishi suna ce masa slingshot, wato abun harbin tsuntsaye. To ya kware wajen amfani da wannan, ya kware wajen harba kaushu da harbin tsuntsaye da sauran kasan makiyayi. To a lokacin da aka haɗu da Falasɗinawa tare da jagoransu Jaluta, shi Jalutan ya fito yana neman wa zai fito a yi mubaraza. To lokacin ne shi Annabi Dawud ya fito, ya buƙaci ya fito ya kara da shi. Talut ɗin ya ba shi izini, domin cikin Falasɗinawan, a cikin Isra'ila, Bani Isra'il, Sun san da cewa ba wanda zai iya karawa da shi, in dai a fito a yi mubaraza ne, ba wanda zai iya karawa da shi. Amma Annabi Dawud da ya buƙaci ya kara da shi, dama ana neman wanda zai kara da shi, sai aka ba shi dama. Da haka da ya fita da kaushu, da wannan kaushu din nashi, da haka sai ya sanya dutse, suka ce sai ya harbe shi da dutse. Da ya harbe shi da dutse, sai dutsen ya same shi a goshinsa, sai ya faɗo daga kan abin hawansa, sai ya faɗo sai ya mutu, ko kuma sai ya faɗi, sai ya faɗi ƙasa. Da kaushin ya same shi sai ya faɗi ƙasa. To da ya faɗi shi kuma sai Annabi Dawud ɗin ya yi tsalle ya zare takobin shi Jalutan, don shi Annabi Dawud bai da takobi a lokacin. Ya zare takobin Jaluta ɗin ya fille masa kai, ya yanke wuyansa, ya ɗauko kansa ya kawo gaban shi Shawul ɗin, kamar da suke faɗa a littattafansu, Shawul suke cewa. Da haka sai ya kawo gaban Shawul ya aje kan Jaluta, ya zo gaban Taluta ya aje kan Jalut. Falasɗinawa suna ganin an kashe jagoransu sai suka watse, suka yi ta kansu. To shine suke cewa a lokacin sai shi Shawul, ma'ana Talut, sai ya aurar wa shi Dawud ‘yarsa mai suna Mikal. Ya ce ‘yarsa sai auren masa da ita. Har ma suna cewa dama ya yi masa alkawari lokacin da zai fita, ya ce to na yi maka alkawari idan ka kashe shi to zan aura maka ‘yata, sannan kuma zan baka rabin dukiyata, kuma zan yi musharaka da kai a cikin al'amarina na shugabanci. To lokacin ko da Jalut, abin nan, Dawud ya kashe Jalut, sai shi Talut ya cika masa wannan alkawarin da ya masa. Daga baya kuma bayan shi Talut din ya rasu ne ko kuma ya aka yi, sai shi Dawud din ya hau mulki. Sai ya zama yanzu shi Dawud ya karɓi mulki daga hannun shi ainihin Talut din. Da haka sai Allah ta'ala ya bashi mulki, sannan ya haɗa masa da annabta, annabta wadda take kuma manzanci. Allah ya haɗa masa da manzanci, wato annabta tare da manzanci. Sai ya kasance shi Annabi Dawud bayan ya kasance sarki a maimakon Taluta, sannan kuma sai Allah ya bashi annabta. Da haka sai ya kasance sarki kuma ba annabi, sannan Allah kuma ya ilmantar da shi daga abin da ya so. To wannan kisoshin suna nan da yawa, zaka gani suna kawo su. Akwai bayan da suke cewa lokacin da ya taho zai je wajen yaƙin shi Dawud, sai wani dutse a gefen sai ya ce masa ka ɗauke ni ka biya da ni, da ni zaka kashe Jaluta, da sauran abubuwan da dai da suke faɗa. Amma duka wannan Isra'iliyat ne, babu wani isnadi sahihi da yake tabbatar da kaifiyar da aka bi aka kashe Jalut. Duk wannan ana samun sa ne daga littattafan Bani Isra'il. Da haka kuma a wajen kaifiyar ya aka bi aka kashe shi, ba wata fa'ida ta abin a zo a gani da muke da buƙata. Inda akwai wata fa'ida da Allah subhanahu wataala ya bayyana mana, inda akwai wata fa'ida. Amma a yayin da ya kasance Allah bai sifata mana ya aka yi aka kashe shi ba, sai zama ashe abin da kawai ake so mu sani an kashe shi. Shi jagoran nasu wanda yake takama da ƙarfi, yake ji da isa, sai wanda ba a sa tsammani ba shi ya kashe shi. Shi da Annabi Dawud lokacin ma yana yaro matashinsa, shi ya fito ya kashe shi. Daman mutuwarsa ce ake so a nuna mana, sannan kuma abin ya abku, shi kadai ake so mu sani. Shi yasa Allah subhanahu wataala bai bayyana mana kaifiyar yadda aka bi aka kashe shi ba a Qur'ani, ko manzansa sallallahu alaihi wasallam bai bayyana mana hakan a cikin hadisi ingantacce ba, ba samu hadisin da ya bayyana haka ba. To a bisa ga ka'ida na abin da aka sani a filin yaƙi, idan aka ce an kashe jagora, to galibi sauran rundunonin sukan karaya. In har aka ce an kashe jagora, to sauran sai su karaya. Shi yasa lokacin da aka kashe Jalut, sai sauran rundunansa suka karaya, suka tsorata, suka gudu. A nan ana bayyana maka jaruntar Annabi Dawud, ana bayyana maka jaruntar Annabi Dawud a yayin da ya ƙarfin hali ya fito kuma har ya samu nasarar kashe Jaluta a lokacin da ya fito yana neman mubaraza. To jarunta a lokacin mubaraza abu ne da yake da matuƙar muhimmanci. A jarunta, wani ya fito yana neman ina mai fitowa a yi mubaraza, wani ya fito ya tunkare shi kuma har ya ci nasarar kashe shi, abu ne da yake da muhimmanci. Domin idan aka kashe wanda ya fito yana neman mubaraza, musamman idan shine jagoran yaƙin, aka fito aka kashe shi a gaban rundunansa, to ko shakka babu, ko da rundunar nashi bata karaya ba, wannan zai jefa tsoro a cikin zukatan mabiyansa. Ko da ba su karaya ba, ko ba su gudu ba, to wannan zai jefa tsoro a cikin zukatansu. Wannan tsoron kuma idan ya shiga zukatansu, to an samu rabin nasara a kansu. Shi yasa mubarazan tana da muhimmanci.
To shi yasa malamai suke cewa yana halatta a lokacin mubaraza mutum ma ya yi amfani da abin da ake kira yaudaran yaƙi, dubaran yaƙi. Ya halatta idan ka fito za ka yi mubaraza, to kana iya amfani da wani salo na dubaran yaƙi ko yaudaran yaƙi, dubara a cikin yaƙi don ka samu nasara akan abokin karawarka. Don samun nasara a kansa to yana da tasiri matuƙa a wajen cin nasara, domin mukami mukami ne na yaƙi, kuma kowanne daga cikin abokanan karawar yana son ya samu nasara ne akan abokin karawansa. Daka ba laifi mutum ya yi amfani da wani salo na dubara, ko da ko zai sa wani abu na khid'a. Annabi a hadisi yana cewa alharbu khid'a, yaƙi ɗan zambo ne. To ko da zai yi amfani da wani salo na zambo dan ya ci nasara akan sa, ya halatta, babu laifi. Suna ambato wata kissa lokacin da aka zo yaƙin gwalalo, gazwatul khandaq, da aka yi rami, an samu wata 'yan runduna kaɗan ta mushrikan Maka sun samu wani guri da yake matsatse, sun tsallako da dawakansu. Daga cikinsu akwai wani jarumi a cikin kafirai da ake kiransa Amru bin Abdu Wuddin, wato Amru bin Abdu Wuddin al-Amiri, wanda jarumi ne, sadauki a wajen yaƙi. To da ya tsallako sai yake neman mubaraza, wa zai fito a yi mubaraza, yana rera baituttuka na waƙe. Sai da Ali ya buƙaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi dama ya fito ya kara da shi. Annabi ya ce ƙyale shi, Amru bin Abdul Wuddin bin Abdul Wuddin ne, kowa ya san shi, ƙyale shi. Aka jima ya sake fitowa, yayi kirari, yayi kirari, ina mai fitowa? Sai na Ali ya ce a bashi dama. Manzo Allah ya ce masa zauna dai, har a karo na uku sannan sai manzo Allah ya masa izini. Manzo Allah sai ya masa izini, da ya fita ya tinkare shi. Shi Amru bin Abdul Wuddin din, bin Abdul Wuddin ya rena Ali. Ta wane ne kai? Yace ni ne Ali. Wani Ali? Yace Ali dan Abi Talib. Yace ka koma ka turo manyanka, yace kar in ban san in zubar da jininka a banza. Sai na Ali yace masa ai kai ne nake tsammanin zan zubar da jininka. To sai har zuka shi, sai ya sauko daga kan abun hawansa, ya zare takobinsa kamar walƙiya, ya tunkaro Sayyidina Ali. Da ya tafo ya durfafo Sayyidina Ali kamar wani zaki. Sai Sayyidina Ali ya amfani da dubaran yaƙi, ya ce masa ma kharajtu li ubariza rajulaini, kai ni ho ban hito dan in yi fada da mutum biyu ba. Sai ya waiwaya ya ce ma na biyun ya koma. Ai kahin ya waiwayo kanshi yana ƙasa, tun yaushe kanshi yana ƙasa. Sayar da Ali ya sare masa kai. To kaga wannan in ka kalli abin dubara ce, khid'a ce. Kuma in ka kalli asalin abin, sayar da Ali bai ƙarya ba, bai fito dan yayi yaƙi da mutum biyu ba, bai fito dan yayi mubaraza da mutum biyu ba. Kaga ba ce masa yayi ya za ku fito ku biyu ba, haka ya ce masa ba, ban fito dan in yi mubaraza da mutum. To dama haka ne, a dama ya fito ne dan yi mubaraza da mutum guda, amma kaga ya masa tauriya. Wanda shi ake malaman balaga suke cewa tauriya. An gane ko irin abin da Sayyidina Ibrahim ya yi lokacin da aka tambayi matarsa ya take gare ka, yace yar uwata ce. Haka yar uwarsa a musulunci. An gane wannan domin su kaɗai da musulmi a lokacin. To shi da Sayyidina Ali yayi, kaga anan bai yi ƙarya ba, amma da ya waiwaya sai ya samu ya ci nasara a kansa. Ai yana fille masa kai, sauran sai suka bazama a guje, suka koma, suka tsallake, suka gudu. Har dokin sama tsorata yi, har dokinsa shi ma a guje ya koma ya tsallake ya gudu. To kaga wannan ba laifi bane dan ai amfani da irin wannan salo a filin yaƙi. Duk da wannan kissar ta zo mashhuriyar kissa ce, kissa ce mashhuriya, malaman sira, malaman tarihi suna kawo ta hatta a babubuka daban-daban wajen nuna halaccin ƙarya da sauransu idan a filin yaƙi, duka suna kawo misali da irin wannan. Amma kissar mursala ce asalinta. Ibn Ishaq ita shine ya ruwaito ta da sanadi wanda yake mursal. Shi yasa Albani ya da'afa kissar a cikin Silsilatu Da'ifa, juz'i na farko, shafi na 577, a taba'a sabuwar ɗaba'a Maktabatul Ma'arif, yake cewa hadisin yana da rauni, ma'ana dai mursal ne. Amma irsal na Ibn Ishaq a sira malamai suna karɓansa. Da aka kisar dai malamai suna kawo ta. A nan akwai dalili da yake nuna cewa mubaraza ba ta kasancewa sai da izinin shugaba, kamar yadda Imamu Ahmad bin Hanbal da Imamu Ishaq bin Rahuya suke faɗa. Mubaraza, ka fito ku yi mubaraza nan, yana kasancewa ne da izinin shugaba. Imam al-Auza'i an yi saɓani game da hakaito wannan daga wajensa.
An yi maganganu guda biyu, aka ce shi Imam al-Auza'i an hakaito yana cewa kar wani ya kai hari ko kuma ya fito ya mubaraza ba tare da izinin imam ba. Sannan kuma aka sake rawaito cewa yana cewa babu laifi mutum zai iya yin mubaraza ba tare da izinin shugaba ba. Shi magana biyu aka rawaito daga Imam al-Auza'i, maganganu biyu aka rawaito daga gare shi. Daga cikin magabata kuma akwai waɗanda suka nuna halaccin yin mubaraza ba tare da sun ce da izinin shugaba ba, ba tare da kuma sun ce ko ba da izinin shugaba ba. Cikinsu akwai Imamu Malik ibn Anas radiyallahu anhu, yake cewa an tambaye shi, shi Imamu Malik, an tambaye shi dangance da mutum da zai fito tsakankanin sahun yaƙi, cikin sahun yaƙi ya ce shin akwai mai mubaraza? Ya gaya makafirai haka, akwai mai mubaraza? Aka tambayi sayyidina, aka tambayi abin da Imamu Malik dangance da wannan, sai ya ce ai wannan yana tattare da niyyarsa. Ya ce zalika ila niyyatihi, wannan ya zai koma ne zuwa ga niyyarsa. Me niyyarsa? Ya ce in kana yuridu zalika Allah fa arju Allah yakuna bihi bas. Ce idan yana nufin Allah da wannan, to ina fatan ya zama ba laifi akan wannan, dan mutum ya haka babu laifi. Yace qad kana yuf'alu zalika fi ma mada, mutanen da suka wuce a baya suna yin haka. Kaga shi bai ce da izinin shugaba ba, kuma bai ce ko babu izinin shugaba ba. Wannan daga Imamu Malik. Imamu Shafi'i shi da cewa la ba'atha bil mubaraza, ba laifi ka fito ka nemi mubaraza. Ibn al-Munzir da shi ba dan Shafi'iya ne, yana cewa al-mubarazatu bi izni al-imami hasanun, mubaraza da izinin shugaba abu ne mai kyau, amma walaysa ala man baraza bi ghairi izni al-imami harajun, babu laifi ga wanda ya fito yayi mubaraza ko ba da izinin shugaba ba, babu laifi akan wannan. Yace walaysa zalika bi makruhin, wannan ma ba makruhi ba ne, li'anni la a'lamu khabran yamna'u zalika, ya ce dan ban san wani labari ko wani asar da ya hana hakan ba. Da haka ashe ka nemi izinin shugaba ba laifi, amma kuma ko babu irin shugaba mutum ya fito ya nemi mubaraza, eh yana jin kansa, ba laifi akan wannan. Allah ya ce wa qatala Dawud Jaluta wa atahu Allahu mulka wal hikmata. Allah ta'ala ya bashi wannan damiri na maf'ul bihi yana kuma zuwa ga Dawud. Wa atahu Allahu, Allah ya bashi shi Dawud, ya bashi mai almulka, ya bashi mulki bayan ya kashe Jaluta ya kasance sarki. Wal hikmata, kuma Allah ya bashi hikima, ma'ana ya bashi manzanci. Allah ya haɗa masa maslahohi guda biyu, maslaha ta addini da kuma maslaha ta duniya. Aka haɗa masa ilimi na shari'a da kuma shugabanci, aka haɗa masa annabta da shugabanci, wanda a tarihin Bani Isra'il ba wanda ya taɓa haɗa wa'annan guda biyun sai shi, sai Dawud. Shi ne na farko, shi ne wanda aka taɓa haɗa masa mulki da annabta. Amma kafin shi annabta tana fitowa daga gidan Lawi, mulki yana fitowa daga gidan Yahuza, amma shi aka haɗa masa duka biyun, wanda kuma ɗansa Annabi Sulaiman ya gade shi akan wannan mulkin da kuma annabtan gaba ɗaya. Shi yasa malamai suka ƙara wa junansu fahimta, suka ce shin Dawud ya samu annabta ne kafin ya kashe Jalut, ko sai bayan ya kashe Jalut ne ya samu annabta? Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ko da ma ya kashe Jalut ɗin shi annabi ne. Ta bai dalilin ku? Suka ce saboda kashe shi da yayi da dutse da ya harbe shi, dutse ya same shi a goshi ya faɗi, ya faɗi a mace. Wannan yana nuna mu'ujiza, yana nuna mu'ujizarsa ce. Kaga wannan tunda mu'ujiza ce, kaga ita kuma mu'ujiza tana bayyana ne a hannun annabi, kaga suka ce annabi ne. Amma magana mafi inganci sai bayan ya kashe Jaluta ne Allah ya bashi mulki, ya bashi annabta, wanda wannan shi ne abin da siyakin ayar yake nunawa, shi ne abin da siyakin ayar yake nunawa. Sannan kuma cewa ya kashe shi da gwafa da kamsu da dutse da ya harbe shi da kaushu ya mutu, wannan ko dai ya zama tauti'a ce linubuwatihi, wato irhasat ne, alamomi ne na annabtarsa. Tunda annabi kafin ya zama annabi akwai abubuwa na alamomin annabtarsa da suke bayyana kafin ya zama annabi, ko kuma ya kasance karama ce, tunda akwai karamar waliyai wanda ahli sunna sun yarda da ita. Domin ba zai taɓa yiwuwa ba a ce annabi ya yi yaƙi a bayan sarki wanda ba annabi ba, sarkin kuma ya riƙa bashi umarni i kaza bari kaza. Shi yasa annabin su Samuel wanda muka ambata bai fito yaƙi tare da su ba. Inda ya fito yaƙi da shi ne zai zama jagora, amma da ya kasance shi bai fito ba, kaga sai wannan Talut din ya zama shi ne jagora. To inda akwai annabi a cikin su shi zai zama jagora. Ba zai yiwu a ce ga annabi sannan kuma ya kasance wani sarki shi da yake komandan annabin yana ba shi umarni yana masa hani. Suka ce kaga wannan abu ne da ba zai yiwu ba. Don haka dai ya zamo wato ya zamo annabi ne bayan ya kashe Jalut.
Aka bashi mulki, Allah ya bashi mulki, ya bashi annabta, kamar da Allah ta'ala ya ce wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata, ya ce wa allamahu mimma yasha, kuma ya ilmantar da shi, ya sanar da shi, ya bashi ilimi na abin da ya ga dama. Ma'ana Allah ya bashi ilimin abin da ya so. Daga cikin abubuwan da Allah ya bashi ilimi, daga cikin abubuwan da Allah ya bashi na ilimi akwai abin da Allah ya faɗa a cikin Suratul Anbiya aya ta 80, wa allamnahu sana'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum. Allah ya ce muka ilmantar da shi sana'ar sutura ta silke, kayan sawa na silke wanda zai baku kariya a lokacin yaƙi. Allah ya bashi ilimin da yake saƙa silken da suke sawa in an harbe ka da kibiya ko an sare ka, wannan silken zai hana wannan kibiyar ta huda jikinka ko wannan saran ya sari jikinka. Allah ya bashi ilimin wannan. Bayan wannan kuma Allah subhanahu wataala ya sanar da shi abin da ya so na fannonin ilimi daban-daban, ilimi na al'amuran duniya da kuma ilimi na al'amura na addini, kamar sanin wato maganar tsuntsaye da maganar dabbobi da kuma sana'anta kayan makamai na kayan yaƙi da sauran silke da sauransu. Allah ya sanar da shi wannan ilimin, kamar da Allah ya faɗa a Qur'ani, wa warisa Sulaimana Dawudu wa warisa Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Allah ya ce Annabi Sulaiman ya gadi mahaifinsa Annabi Dawud, ya ce ya ku mutane, Allah ta'ala ya ba mu wata baiwa ta sanin furucin tsuntsaye. Idan tsuntsaye suna magana muna jin abin da suke cewa. Wa utina min kulli shay'in, kuma Allah ya ba mu komai na abin da mulki yake da buƙata. Yace inna hadha lahu al-fadl al-azim, lalle wannan shine falala wadda take mafi girma. Kaga wannan daga cikin abin da Allah ya bashi wanda ɗansa ya gade shi akan wannan shine sanin maganganun dabbobi da tsuntsaye. Allah kuma ta'ala ya ce walaqad ataina Dawuda minna fadla ya jibalu awwi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi sard wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Allah ta'ala ya ce hakika mun bawa Annabi Dawuda falala daga gare mu, minna fadla. Allah ya ce ya jibalu awwi ma'ahu, ya ku duwatsu ku maimaita sautin tasbihi tare da shi, wat-tayr haka kuma tsuntsaye, wa alanna lahu al-hadid. Allah ya ce kuma maka lausasa masa ƙarfi, shi ƙarfi a hannunsa kamar wannan dawo din na fura a hannunka, kamar mulmulan laka ne da kake sarrafa shi yadda kake so, duk yadda kake so ka yi da shi haka ƙarfe yake a hannun Annabi Dawud, yadda ya so haka yake sarrafa shi. Allah ya ce a ni'mal sabighatin, da haka ka aikata sulke sulke sulkuna na yaƙi, wa qaddir fi sard, kuma ka kaddara wajen sakawar, kar ka yi shi zama mai nauyi ta yadda in mayaƙi ya sa ya yi masa nauyi ya kasa gudu, kuma kar ka yi shi marar nauyi ta yadda in halbo kibiya ta huda shi. Wa qaddir, ka kaddara fi sard wajen sakawa. Allah ya ce wa amalu saliha, kuma ku aikata ayyukan alkhairi, inni bima ta'maluna basir, lalle ni mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. A wani gurin ya ce wasbir ala ma yaquluna wazkur abdana Dawudu wazkur abdana Dawuda zal aidi innahu awwab inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil ashi wal ishraq wat tayra mahshuratan kullu lahu awwab wa sharadna mulkahu wa atainahu al hikmata wa fasl al khitab. Allah ta'ala ya ce kai haƙuri akan abin da suke faɗa, ka tuna bawo ma Annabi Dawud ma'abucin ƙarfi, shi mai komawa ne zuwa ga Allah. Mu mun hore duwatsu tare da shi, yusabbihna suna yin tasbihi, bil ashi wal ishraq, a lokacin yammaci da kuma lokacin safiya, lokacin wato bullowar rana, wat tayra mahshuratan, da kuma tsuntsaye da ake tashin su tare da shi, kullu lahu awwab, dukkanin su masu komawa ne suna aiki da umarninsa. Wa shaddadna mulkahu, muka karfafi mulkinsa da abubuwa da suke ƙarfafa mulki, wa atainahu hikmata, kuma muka bashi hikima, wa fasl al khitab, da kuma rabewar zance. Allah ya bashi iya magana da iya hukunci da wato iya zartar da hukunci da yin hukunci wanda yake cike da adalci. Shi yasa Allah yake masa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ya kai Dawud mu da muka sanya ka khalifa a ban kasa, fahkum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, wala tattabi'il hawa, kada ka bi son zuciya, fayudillaka an sabilillah, zai batar da kai daga hanyar Allah. Allah ya ce innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum azabun shadid, lalle wa'annan da suke bacewa daga hanyar Allah to suna da azaba mai tsanani, bima da su yawmal hisab, saboda abin da suka yi na manta ranar hisabi. Wanda duka abubuwa ne da Allah ya tattara ya bashi, wanda Allah ta'ala ya ce wa allamahu mimma yasha, kuma ya sanar da shi daga abin da ya so, daga abin da ya so na abubuwa masu yawa. A nan da Allah ta'ala ya ce wa allamahu mimma yasha, kamar ana ba mu labari ne bayan an bashi hikima, An ba shi annabta, to an ba Allah ya kuma ya ba shi daga abin da ya so na ilimi. Nan ana nuna maka cewa ashe dan adam baya wadatuwa daga ilimi, sawa'un shi annabi ne ko ba annabi ba ne, baya wadatuwa daga ilimi. Domin Annabi Dawud, tare da cewa ya samu annabta, amma bai wadatu da wannan annabtar kaɗai ba, sai da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ilimi daga gare shi. Bayan Allah ya ba shi annabta, amma duk da haka bai wadatu daga neman ilimi ba. Duk matsayin da ka taka, kar ka ji cewa kai ka kai Sidratul Muntaha, yanzu ba ka da buƙatar wani abu na ilimi nan gaba, kai ka riga ka kai gaya, ka kai ƙarshe. Duk matakin da ka taka, ƙarshen dai mataki shine manzanci. Gashi Annabi Dawud ya kai matakin manzanci, amma kuma duk da haka bai wadatu daga neman ilimi ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya fi Annabi Dawud daraja, mai Allah ya ce masa? Wa qur rabbi zidni ilma, kuma ka ce ya Ubangiji na ka ƙara min ilimi. Ba wani mataki da zaka kai ka ce ka kai ƙarshen ilimi. Mai ta'alimi na ce waqtu ta'allumi min al-mahdi ila al-lahdi, lokacin neman ilimi tun daga lokacin zanen goyo har lokacin zanen likafani, duk lokaci ne na neman ilimi. Ilimi ba a kai ƙarshen lokacin neman sa. Sannan ana nuna maka cewa annabawa alaihi salatu wassalam ba su da wani abu na ilimi sai abin da Allah ya ba su na ilimi. Ba su da ilimi sai abin da Allah ya ba su. Shi yasa ya ce wa allamahu mimma yasha, sai Allah ya ilmantar da shi daga abin da ya so. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa bai san gaibu ba, annabi ma bai san gaibu, al-ghaibul mutlaq ba annabin da ya san shi. Akwai al-ghaibun nisbi, gaibi an-nisbi, Allah ya sanar da annabin abin da mu bai sanar da mu ba. Da haka shi a wajen annabin ba gaibu ba ne tunda Allah ya sanar da shi, amma mu a wajen mu gaibu ne. Shine Allah ta'ala ke cewa alimul ghaibi fala yusiru ala ghaibihi ahada. Allah shine masanin gaibin da baya bayyana gaibin sa ga kowa illa man irtada min rasulin, sai wanda ya yarda da shi cikin annabawa, sai ya bayyana masa wani abu na gaibi. Kafin Allah ya bayyana masa wannan gaibi shi ba zai sani ba, sai Allah ya bayyana masa. Da haka hatta annabawa ba su san gaibi ba, ba su san wani abu na shari'a ba sai abin da Allah ya ba su. Shi yasa irin wannan magana da Allah ya gaya wa Annabi Dawud, ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irinta, ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya ce Allah ya saukar maka da littafi wanda shine Alqur'ani, wal hikmata da kuma mai sunna, fassaran wannan littafin, wa allamaka ma lam takun ta'lam, kuma ya sanar da kai abin da baka sani ba, wa kana fadlullahi alayka azima, kuma ya kasance falalan Allah akan ka mai girma ce. Haka hatta annabawa ba su da wani abu na ilimi nasu na cin gashin kansu sai abin da Allah ya sanar da su. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi Dawud wa atahu Allahu al-hikmata al-mulka wal hikmata wa allamahu mimma yasha, kuma ya ilmantar da shi daga abin da ya ga dama. Anan ana nuna mashi'ar Ubangiji a cikin dukkanin al'amura da ya ce wa allamahu mimma yasha. Mun kuma san cewa mashi'ar Allah subhanahu wata'ala tana bibiyar hikimarsa ne. Mashi'ar Allah tana bin hikimar duk abin da Allah ya so ya kasance, to akwai hikima a cikin kasancewarsa. Duk abin da Allah ya aiwatar to akwai hikima. Da haka mashi'ar Allah tabi'atun li hikmatihi, tana bibiyar hikimarsa ne. Shi yasa Allah ta'ala a can cikin wata sura, cikin Suratul Insan, yake cewa faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Yace faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila, ga wanda ya so ya riki tafarki, ya riki hanyar kirki zuwa ga ubangijinsa. Sai ce wa ma tasha'una, ko ba za ku so faruwar wani abu ya faru ba, illa an yasha Allah, sai idan Allah ne ya so faruwarsa. Me yasa? Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance masani ne kuma mai hikima. Duk abin da ya so ya faru to akwai hikima a ciki. Kai zaka so abu ya faru, saboda rashin hikima zama abin mai watakila mai to cuta ne a gare ka. Allah yana cewa akwai tsammanin ku so abu ya zama sharri gare ku, akwai tsammanin ku ki abu ya zama alkhairi gare ku. Amma shi Allah alim ne, ya san abin da ya wuce da abin da ake ciki da abin da zai zo nan gaba. Shi yasa komai nashi subhanahu wataala yana tafiya cikin hikima. Allah ya ce wa allamahu mimma yasha, kuma Allah ya sanar da Annabi Dawud daga abin da ya so. Sai ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Wannan gaba za mu tashi kanta idan muka zo karatu mai zuwa. Da haka a nan za mu tsaya saboda lokaci. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.